Sabuwar waƙar mawaƙi Hamisu Breaker wacce ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a halin yanzu akan labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda za ku ji wani batu a dangane da lamarin sabuwar waƙar da mawaƙi Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Haka zalika mawaƙa da yawa a yanzu haka suna fitowa su gwangwaje shi da sababbin waƙoƙi dangane da irin ayyukan da yake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ba su taɓa dacen shugaban ƙasa ba kamar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, domin duk wasu ayyuka yana ƙoƙari ya yi domin ya faranta wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da batun wannan waƙa. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wani labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da an bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya gwangwaje shugaban ƙasar Nijar da wata sabuwar waƙa, wanda mutane da yawa sun yi alfahari da jin haka. Haka zalika masoyan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani sun bayyana cewa tabbas Hamisu Breaker ya kasance masoyinsa na gaskiya, domin kuwa a yanzu haka wasu daga cikin mutanen Kannywood sun kasance suna goyon bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan mulkin da yake gudanarwa a halin yanzu. Sai dai mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, sakamakon yadda yake kula da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan waƙa a yanzu haka da aka bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, to har yanzu dai ta gaske ba ta bayyana ba, sai dai waɗanda mutane da yawa suke ɗan sassakawa a kafofin sada zumunta su bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker ne, amma a halin yanzu waƙar gaskiya ba ta fita ba wacce mawaƙin ne, amma ba mu sani ba ko dai zai yi nan gaba akan shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu, domin da zarar mawaƙi Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙarsa wacce wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, za mu kawo muku ita a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kada ku manta, mai sauraro, ku danna mana subscribing idan har ba ku danna mana subscribing ba, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.